Wata masarauta kashi na shida. Masarauta kan gabaki ɗaya ta ɗauke da ƙananun maganganu. Ta ko'ina zancen ake yi. Ba ahalin gidan ba, ba kuma kuyangi da masu aiki ba, ba kuma mafada ba. Fadawa da yawansu sun yi ta complain, amma Sarki Magaji ya ce su bar mishi, shi zai san abin yi. Da dare ma Hajiya Kulu ta mishi zancen, ce mata kawai yayi ta bar mishi komai a hannunsa. Ba wani gyara da ake wa amarya. Harira dai cewa ta yi ma Anti Mami tsaye akan komai. An ji an yi ma Samha jeren tafi ƙarfi bai fi jiki ba. Alaɗar biki ta sa Anti Mami rufe rumfar tata. Sadam dai ya ki komawa gida, saboda a plan ɗinsu ba zai koma gida ba. Dole sai da amarya zai koma gida. Shi kanshi busy ɗin da yake ciki yasa yanzu bai cika dawowa gida ba. Duk abokanansa ya tura musu invitation. Lefe ma Momi ce ta haɗa shi, sai biyu akwati 12 aka cika ma Samha da kaya. Amma kuma a nan Kebi cewa yayi Samha ta bari sai ta zo ya bata lefenta. Mutanen gidan su Samha sai tsegumi suke yi na yadda Anti Mami ta iya ba mai jan keke napep ƴarta. Ita dai bata kula su ba. Abokansa ma ya samu ɗauki, ya samu sauƙi don pilot ɗin daga cikinsu suka ɗauko sauran abokanansa na DSS. A hotel ya sauke su gaba ɗayansu, amma bai bari Imamu ya sani ba. Komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma komai nisan dare gari zai waye. Yau dai ga ranar aure ta zo, Allah ya kawo mu. A bakin ƙofar gida aka shimfiɗa tabarma. Sai dai abin da zai baku mamaki shine mutane ne ke ta zuwa ta ko'ina. Tun Imamu na ɗaukar abin wasa har ya fara bashi mamaki. Motoci ne manya-manya ke faka a ƙofar gidan, sai ka ango da tawagarsa, dan ma ba a gidan ya kwana ba. Ganinsa cikin shiga ta alfarma ga kuma alkyabba mai shegen kyawu, wadda ta ji ado irin ta jinin sarauta a jikin shi. Imamu baki ya buɗe yana kallon sa. Anya ko Sadam ba yankan kanu yake yi ba? Eh ƙwarai, an san cewa mutum komai talaucin sa ranar aurensa zai yi a dama, amma dai bai zaci haka daga Sadam ba. Bai sake shiga tashi hankali ba sai da tawagar Sarki Magaji ta ƙaraso. Sarewa da algaita da ake ta busawa, su Saraki da su Baba Hassan da suka zo ganin kwam duk sun zo. Jikin Imamu rawa ya fara yi tare da nuna Sadam. Ganin yanayin da Imamu yake ciki, sai Sadam ya ja hannun shi ya riƙe. Nan aka fara neman wakilan amarya, amma su ma suna gefe. Dan mijin Mama Harira bai zaci hakan ba, shi yasa ya kame wuri ɗaya. Ga fadawan sarki sai rarrufe shi suke yi suna kirarin nan. Sai da aka yi da gaske sannan mijin Mama Harira ya maida hankalinsa ga jikinsa. Nan take aka fara ɗaura auren. A cikin gida ko tun da Anti Mami ta ji tashin sarewa, tunani take me zai kawo masu busa sarewa a nan. Sarewa da algaita ai sai gidan sarauta. Haka kawai ta ji ta kasa samun nutsuwa. Wayar ta ɗauka ta kira Imamu, amma shi ma lokacin baya cikin nutsuwarsa. Hankalin Anti Mami bai tashi ba sai da ta ji ana shelar an ɗaura auren Sadam Saraki Magaji tare da Samha Umar dattijon arziki Magaji. Wani irin fara gaban Mami yayi. A rikice ta tashi tsaye tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sallami da mutane suka tana yi sai kowa ya yi kanta. Ba ita kaɗai ba, wannan kamar ta girgiza Baba Hassan da Baba Buhari su ma ta kaɗa musu hantar jikinsu. A rikice suke kallon juna, shi matsanancin tashi hankali wanda bai misaltuwa ba. Faduwa ta sai da mutane yake gurin suka taru a kanta. Inna lillahi kawai take ta maimaitawa. Samha ma da gudu ta shigo saboda wani yaro ya san da ita mamanta ba lafiya. Girgiza ta Samha ke yi tana faɗin me ya faru, amma ina. Hankalin Anti Mami baya jikinta. Bayan daura aure ne Sarki Magaji da kansa ya ce a kira masa Anti Mami. Imamu ne ya shiga cikin gidan saboda shi ya kamata ya shiga. Amma tambayoyi ne fal a ransa. Ko da ya shiga tare da tana cikin wannan yanayi, da sauri ya karasa gare ta yana tambayar ta, "Mami, wai me ke faruwa ne? Ni fa ban gane komai ba. Ga manyan mutane can waje, har da sarkin Kano ya zo a ɗaura auren nan. Mami, ba mu san waye Sadam ba, yanzu haka ma sarki ne ya ce yana son ganin ki." Zaro idanu ta yi tana kallon Imamu. Tashi hankalinta ne ya sake ninkuwa. A firgice ta ce, Ni kuma me zai sa ya ce yana son gani na? Mami, ban san me ya kawo sa ba ni ma. Yanzu da yake tashi mu je, kin san ba a barin saraki suna jira." Cikin rashin ƙarfin jiki ta tashi tsaye, hawa ke ta tsiya daga idanunta. Imam ya riko ta zuwa barandan gidan. Kujerar aka kawo, sarki ya ce a bar shi, ba jimawa zai yi ba. Kanta sun ta gaida shi, amsa mata ya sannan ya ɗora da faɗin, "Zainabu, alfarma ɗaya kawai zan nema a wurinki. Duk da kin san cewa sarki baya neman alfarman kowa ko?" Anti Mami ya kai tai tana hawaye. "To dan Allah ki bi su Sadam Kano gobe in Allah ya kai mu, saboda nan ba wuri ne da za mu tsaya tattauna abubuwa ba." Ya tashi tare da kallon Imam ya ce, "Takwara, sai na gan ku gobe a Kano." Ya juya, fadawa suka mara masa baya. Wani irin kuka Anti Mami ta fashe da shi, tabbas sarki ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Shi ma ya aka yi hakan ta faru ne? Me yasa tun farko bata sa an bincika mata kan Sadam ba? Ta riga ta yi wa rayuwarta alƙawarin ba za ta sake taka wannan masarautar ba.
Shin yaya za ta yi? Yan biki ma dai ganin gidan ya rikice, ga uwar amarya na kuka, ga kuma amarya da ke kukan da bata san dalili ba, dole kuwa ja kafar shi ya bar gidan. Abin ma da aka dafa sai aka yi musu shi Harira ta yi. Tsirarun mutane ne ke shigowa yi mata jaje, da dai wasu gulma ce ta kawo su, saboda sauran mutanen da ke cikin gidan har sun fara faɗin wai Anti Mami ta aura wa ‘yarta ɗan yankan hannu. Bata sani ba, wasu kuma su ce ta aikata mugun laifi a gurin su, shine sarki ya biyo ta har nan don ya sa a ɗaure ta. To rumus dai nata na ta yawo. Suko shanun talla na aikin su. Imamu ya so keɓewa da Mami, amma kuma yan murna na shigowa. Dole ya fito waje, sai dai san ina zai bai san inda zai ga Sadan ba. Shi ko Sadan daman ya haka ne don kaucewa tambayoyin Imamu, hatta da Sama da ke kiransa a waya yake yin picking. Immediately ana gama ɗaurin auren suka samu damar zame jikinsu, cike da farin ciki suke kallon junansu, kowanne ya su ya rasa ta cewa. Can dai babu har yayi ta maza ya ce, "Yaya, daman wannan shine shirin da Hadiza da Saraki suke shiryawa? Ya idan fa da gaskiya fa ta fito kashin mu ya bushe. Ashe Hadiza ta san kullare da take shirin aikatawa? Shi yasa ma ko labarin auren bamu da shi. Ni wallahi na ɗauka shegiyar Zainabu nan ta mutu daga ita har ɗanta. Inna lillahi, yanzu yaya zamu yi kenan? Asirin mu zai tonu." Ko alama hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Baba Hassan ya kasance cikin hargagi da ya ɗaga murya. Kai kowa yake yi tana kowa yake yi yana bugun hannunsa da ke duƙule guda guri ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ba Buhari. Ta ya ma za a ce suna raye bayan akan ido na suka ƙone? Tabbas barin Zainabu a doron ƙasa barazana ce gare ni. To amma yanzu yaya za mu yi to? Ka san duk asirinmu ya tona a masarautar nan. Ko bawa ba zai kalle mu ba daraja ba. Sannan gashi kana batun kaiwa gaci. Amma wannan matsalar ta kunno kai. Zan san abin yi. A masarauta ma duk ta hargitse saboda yan baraɗe har sun kai labari. Cikin firgita Hajiya Kulu ta kiran su Baba Hassan, amma sun ki picking. Ga kuma Anisa da sai da aka saka mata ruwa. Sai dai su yan biyu murnar jiran amarya suke yi. Bayan la'asar dai ya samu ya shigo ɗakin. Daga ita sai Sama da ko ina bata ɗaga ba, tana kusa da mamanta. Kwarai da aka ɗan yi ta biki ma duk ta ci ubanta. Ido sun mata zuru-zuru saboda kuka. Ita bata san me mami ke yi wa kuka ba. Imamu ya samu guri ya zauna tare faɗin, "Anti Mami, wannan kukan da kike baya da wani alfanu. Tun da kike abu ɗaya. Ai sai kanki yayi ciwo. Na roƙe ki da Allah ki haƙuri san da mu me yake faruwa ne. Na nemi Sadam tun ɗazu ban san inda yake ba. Sannan ke kuma kin ki cire mu daga duhu. Alama da ya nuna kina da alaka da wannan sarkin. Tunda na je ya kira ki da takwaransa. Ya kira ni da takwaransa." To yana jin zuciya ta yi ta tashi. Ina faɗin, "Ku tashi ku haɗa kayan ku yanzu. Murnar bikin Kebi. Za mu bar garin Kebi maza maza." Cikin rashin fahimta sama ta ce, "Mami, mu je ina to? Ni wallahi kin fara bani tsoro, dan Allah ki gaya min meye ne mami." Sai ta fashe da kuka. Cikin za take ce musu, "Wai ba za ku tashi ku shirya kayan ku ba? Ko sai na yi tafiya ta?" Mami ya ce, "Asha dai mami, sai dai ki haƙuri, amma ba inda za mu. Ko ba zan ki manta maganar sarki ne ba. Balantana ma da wani dalili za mu bar gari bayan ba yi komai ba. Ki dai yi haƙuri ki gaya mana asalin mu yau, sannan me haɗin mu da waɗannan abun da ya faru." Durƙushewa ta tare da fashewa da kuka sai da ta yi mai isar sannan ta fara magana. "Ba dai tarihin kuke son sani ba, to yau zan baku labarin ku ko su waye ne. A yau za ku san me dalilin zuwan ku garin birnin Kebbi. Za ku san me yasa na raba ku da dangin ku." Tashi ta buɗe wani ɗan ƙaramin box da ke cikin akwatinta. Hoton wani mutumi ta ɗauko a ciki tare da nuna musu, "Wanda kuke gani shine mahaifinku, wato dattijon arziki." Riƙe-riƙen zuwa ake yi shi da Samha. Karɓa suka yi suna kallon sa, suna jin daɗi. Tsoho ne fari tas da shi irin farin buzaye. Gashinsa kamar na Indiyawa mai laushi. Glass na idonsa an ɗauki hoton yana murmushi. Imamu ne ya ce, "Allah sarki babanmu, yau dai Allah ya za mu ga kamanninka." Ya faɗa yana shafar hoton. Sama ne ce ta yayi, ashe dai da shi nake kama wallahi. Kawai ni baka ce. Anti Mami ta ce, "Wannan da kuke gani shine mahaifinku Alhaji Umar Dattijo Arziki. Shine mutumin da bazan taɓa manta da shi a rayuwata ba." Asalin labarin Anti Mami. Magana take tana sharar hawaye. Sarkin da ke mulki tun wancan lokacin har zuwa yanzu a masarautar Kano ba kowa ba ne face wanda kuka gani ɗazun, wato mai girma Sarki Abubakar Magaji. Sarki ne da mulkinsa babu zalunci, ba son kai ba son duniya, ga ƙauna da tausayin talakawa. Bugu da ƙari baya da wani girman kai da ake tunanin jinin sarauta na da shi. Masoyin talakawa ne shi sosai. Katuwar masarauta ce mai cike da tarin jama'a, fat fat ne a gidan ta ko'ina. Sai faɗawa sai ba da kuyangi da ke ta kai kawo. A fadar kuwa mutane ne talakawa masu jiran shigowar sarki don neman taimako. Sai kuma mutanen gida da ke yawo jefi-jefi saboda ranar da ake yi. Kirarin shigowar sarki ne an karar da fadawa da kuma talakawan da ke zaune a waje. Ba cikin fada ba duk suka tashi.
Sarki Abubakar Magaji dattijon ƙwarai kuwa, tsoho mai ran ƙarfe, shine ya shigo fadar. Kamar kullum dai yana yanda ya saba, bayan shigowarsa yasa aka fara shigowa da mabukata yana jin ƙorafinsu, wanda wannan ɗabi'a tasa da yake yi takan baƙanta wa mafi yawa daga cikin fadawan rai. Ƙalilan ne ke jin daɗin a cikinsu, sai kuma al'umman garin da ke kewaye da ita da ke yaba da irin ƙoƙarin tafiyar da nashi mulkin da yake. Duk yanda ka zo da buƙatar ka, insha Allahu za a duba maka. Taimako dai kowane iri ka zo za a maka shi da ikon Allah. A ɓangaren cikin gida kuwa, sarki na da mata uku, uwar gida Hajiya Kulu, Hajiya Hajjo, sai kuma Hajiya Lami. Hajiya Kulu na da yara maza da mata, akwai babban su mai suna Hassan, Buhari da kuma Aliyu. Mata kuma na da Shafa'a, Shafa'u da Abida, sai Munira. Ita kuwa Hajiya Hajjo buzuwa ce daga adar sarki ya auro ta. Ita gaba ɗaya yaranta maza ne, kuma su biyu ne. Tana da Umar dattijo arziki sai Saraki. Hajiya Lami kuma duk mata ne gare ta, sai namiji guda auta, Hafiza, Lawiza, Sharifu, Faiza da kuma Abdul. Before Hajiya Hajja ta rasu, kishiyoyinta ba su yi da ita ba. Hajiya Lami da Kulu kansa a haɗe yake, kishin da yake yi da Hajjo saboda soyayya da sarki yake mata. Duk cikin matan nasa ya fi ji da ita sosai. Su ko gani suke yi dan kyawunta ne yake son ta sama da su, wanda ba haka ba ne ba. Ita dai Allah ya mata sanyin hali, ba ta da ɗagawa kamar sauran matan. Shi yasa ko abu ake buƙatar in ko biyo hannu ta za ka samu. Manyan 'ya'yanta su biyu ne, kowannen halinta ya ɗauko. Musamman dattijon arziki shine ɗan gatan babansa. Sarki Magaji na mugun sansa. Shine ma ya masa laƙanin dattijon arziki tun suna yara. Shi yasa sauran 'yan uwansa ma suke hassadarsa. Ana cikin haka sai Saraki ya riga dattijon arzikin aure. A nan ciki ko a cikin Kano ya haɗu da Hadiza Mamma har suke auren su. Ba a jima ba ta samu ciki, murna a gun Saraki ba magana. Sai dai cikin ya zo mata da laulayi sosai. Ba je ko ina ba cikin ya zube. Bayan wata 2 ta kuma samun wani, shi ma dai da laulayi ya zo mata. Cikinta na wata 8 lokacin dattijon arziki ya yi aure. A lokacin Sarki Magaji shi ya haɗa mu aure da babanku, saboda babana abokinsa ne. Bayan babana ya rasu sai kakannin babana da na koma hannunsa yake wahalar da ni. Shine Magaji sai ya haɗa ni aure da dattijon arziki. Sati na 3 a gidan Hadiza ta haifi yara 'yan biyu, duka maza. Sai dai before a yi sunan Hassan ɗin ya koma sai Hussein, shi ne ake kiransa da Sadam. Ni kuma Allah ya yi ni da son yara, shi yasa Sadam bacci kawai yake raba ni da shi. Sai in yayi kukan nono da rana ne kai shi ya sha. Shekara 1 da haihuwarsa sai kuma Hadiza ta koma samun wani cikin. Bata ji daɗi ba saboda yaron ta shekararsa 1, amma bayan da za a yi. Gashi ta Allah ya yi mata mace mai laulayi. Cikin dai shi ma sake zubewa yayi. Bayan kuma ya zube sai na ci gaba da girma. Ashe shi ma 'yan biyu ne. Ɗayan ya faɗi kawai ɗaya a ciki. Ko da aka je asibiti cikin ya ruɓe sai dai aka cire mata shi. To daga lokacin likitoci suka ɗaure mata mahaifa sai ta huta. Ni ma dai ban samu ciki ba sai da Sadam ya kai shekara 4. Na haifi Imamu lokacin Sadam na da shekara 5 a duniya. Imamu ya ci sunan kakansa Abubakar. Duk ni ke renon su, ba za ka taɓa bambance tsakanin su ba. Irin haɗin kan da muke da ni da Hadiza ya sa sauran matan sarki ba sa son mu. Son so yanda ba mu da uwar miji, mu ta bala'in nan na matan sauri sarki. Sai dai ba mu samu damar hakan ba. Hadiza sai da shekara 7 sannan aka banye mata mahaifa. Babu ɓata lokaci ta kuma samun wani cikin, kamar dai koyaushe shi ma da nashi laulayin ya zo. A lokacin ne ke dafa wa sarki da dattijon arziki abinci, saboda ba sa son girkin kuyangi, tare suke cin abincin dare. Lokacin haihuwar Hadiza an yi mata CS, saboda hakan daga nan aka rufe mata mahaifa. Ta samu 'yan biyu kowanne lokacin, mace da namiji aka samu, Muhibbu da Muhibbat. Ni ke rainon su Muhibba da Muhibbu da Muhibbat har lokacin. Hakan da nake sai sake tunzura Hajiya Kulu, saboda ba ta son haɗin kanmu. Shi sa duk na je gaida ta sai ta ce min 'yan reno. Ni kuma ba wani na damu da abin da suke faɗi ba ne ko da maganganun su ba, dan ba sa damuna kwata-kwata. Bayan shekara 1.5 na samu ciki, sai dai ba za ka gane ba, dan ni ɗin ko kofin yawo ba na yi. Ciki na baya bani wata matsala, normal nake, sai dai ɗan kwaɗayi da ba za a rasa ba. Na haifi 'yata mace ta ci suna Hajara, mahaifiyar su dattijon arziki, ake kiranta da Samha. Haihuwar Samha da wata 1 matsaloli suka fara kunna kai a masarautar nan. Dan sarki na son ya sauka ya ba wa dattijon arziki kuma, amma kuma su Hassan suna nan. Hassan ya sa wa rayuwarsa son mulki, so yake yi ƙotalen halin yaya, ko ta yaya ne ya hau kan karagar mulki. Ganin cewa shine babba a gidan, su kuma mutane sun fi son a aza musu dattijon arziki, shi kansa Magaji hankalinsa ya fi kwanciya da shi. Sai dai kuma abin ya jawo tashin tashina a gidan. Shi Hassan yana faɗin rashin adalci za a masa a ɗauki damarsa a bawa ƙannensa. Ta maganar dattijon arziki shi bai ma san karagar.
Ya sha faɗa min cewa shi ba zai iya mulki ba saboda mulki nauyi ne da shi, amma kuma ba zai iya cewa sarki ba. Ana hakan sarki ya shirya zuwa umara don neman zaɓin Allah. A umaran ne ya siyo kayayyakin tsaraba sosai wa yara. Bayan ya dawo gidan ya kira sauran jikokinsa, kowa ya ɗauka. A lokacin ne idan imamu ya kai kan turmin da taɓarya na ƙarfe, sauran yara kuma kowa ya ɗauki abin da ransa yake so. Bayan kwana 2 ne wani abokin sarki ya zo gidan. A babban falon sarki suke zaune suna hira. Sauran da imamu sai Yusuf su ne suka shigo, kowansu da abin wasansa. Yana ganin imamu da turmin ƙarfe, nan ya kira shi. Karɓar turmin ya yana duddubawa. Kallon sarki yake yana ƙara kallon turmin, ce masa yayi, ranka ya daɗe, wannan fa akwai gold a cikinsa, ya kamata a kai shi a bincika. Ka san harkar dai sai da zinare nake yi, so ba zan rasa sani ba. Bai kamata a bar wa yara shi suna wasa da ita ba. Cikin mamaki sarki ke kallon turmin. To ya aka yi hakan? Yanzu me abun yi? To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe ko like. Allah ya ci na gaba.